بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 7 ga watan Zulhijja, hijira 1443, kuma ya yi daidai da 6 ga watan 7 2022, a wannan masallaci mai albarka, masallacin Alhaji Kawundu da kuma Alhaji Manga marigaya. Allah Ubangiji ya musu rahama, Allah ya sa sun huta, Allah ya nawara kaburburansu, Allah ya ɗayyaba zuri'arsu bayansu. Bayan Allah da suke wa masallacin nan hidima dare da rana da sauran kwamitoci, Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma a wannan anguwa mai albarka, Tudun Wada Yamma, kuma a ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, assasawar marigayi a Sheikh Ismail Idris, Allah ya ji kansa, Allah ya ji kan iyayenmu mata da maza, sauran jagorori da kan shugaban majalisar malamai ta ƙasa a Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir da sauran shugabanni a dukkan matakai, Allah ya wuce musu gaba. Muna ci gaba da karatu a cikin wannan littafi na Tahdhibu Targhibi wa Tarhib na Ibn al-Munzir, kuma muna babi na farko, babin da yake magana akan tsarkake niyya. Kuma muna hadisi na biyu, shine hadisin da ya ce an Ibn Umar ko an Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu qala: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إنما الأعمال بالنية، وفي رواية بالنيات. Wannan hadisi sananne ne a wurin kowa. Na ga da wuya wanda bai san wannan hadisin ba a fassara da gane ma'ana. Ma'ana, dukkan ayyuka suna tare da niyya, ba yanda za a yi kai aiki ba niyya. Ai mutum kawai a ce ya zo ya shiga aiki ba niyya, bai yiwuwa. Yanzu duk wanda ka gan shi a nan, niyya ne ta sa ya zo nan. Za ka yi sallah, ka yi niyya. Za ka koma gida, ka yi niyya. Ka yi niyyan laiha, ka yi niyyan hajji, ka yi niyyan kaza. Ina fata mun gane. Isa innamal a'malu bin niyya. Amma wata riwaya sai ta ce bin niyyat, da niyoyi. To malamai suka ce, me bambancin binniya da binniyat? Malamai na farko suka ce duk ɗaya ne. Malamai na biyu suka ce a'a, innamal a'malu binniyya, ma'ana kowane aiki labudda bihi min infiradin niyya, kenan kowane aiki za a masa niyyansa shi kadai. Amma a'a, ko ana iya hada ayyuka a musu niyya guda, ma'ana ayyuka ɗaya, biyu, amma a niyya guda. Ma'ana, wankan janaba ya kama ka, ko mu ɗauka mace wankan janaba ya kama ta, sai haila ya kama ta, kaga ba bayanin wanka. To in ta zo wanka, wanka ɗaya niyya biyu kenan. Ka gane ko? Ta yi niyan wankan janaba, ta yi niyan wankan haila, wankan guda. Amma waɗanda suka ɗauka innamal a'malu bin niyya, to labudda sai ta yi haila shi kaɗai ta masa wankan shi daban kenan, janaba ma shi kaɗai ta masa wankansa daban. A wasu malamai haka suka ɗauka. Amma abin da malamai suke ɗaukawa akan niyya shine, da yanzu zan zo zan yi sallan magriba, daman ita niyya ba a bayyana ta a fili. Duk wanda kaji ya zo yana bayyana niyya, nawaitu salata kaza fardun ma'al iqtida'i bil imam kama qara'atu fi kaza wa kaza, wannan ba niyya ba ne. Niyya muhalluha alqalb, niyya a zuciya ake yi. To idan mutum ya ce Allahu akbar, to a lokacin yayi niyyar yin sallan magriba. To amma sai tsautsayi ya sa sai ga ashe shi niyyan isha'i yayi. Aka gama sallah, sallansa ta yi daidai, domin asalin abin da ya kawo shi a zuciyarsa ya san magriba zai ba isha ba. Suka ce kaman wanda zai aikin hajji ne, da ya zo zai yi tamattu'i, zai ce labbaik Allahumma umratan, sai harcensa ya subuce ya ce labbaik Allahumma hajjan. To yanzu in ya zo ya umrar ya yi, don Allah ya san niyansa umra ne, bakinsa ne ya subuce ya ce hajjan. Jama'a, mun gane wannan? Ma'ana, Ubangiji ta'ala yana amfani da abin da ke zuciyarka ne.
To duk ayyuka labudda sai an musu niyya. Wa innama likulli imri'in ma nawa, kowane mutum ai yana tare da irin abin da yayi niyya. Idan yayi niyyan da kyau, yana tare da abu mai kyau. In yayi niyya mummuna, yana tare da mummuna. Faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi. Duk wanda ya hijira don Allah, ya hijira don manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, sakamakon hijirarsa ladansa na ga wurin Allah, yaba masa da abin da ya yi na zuwa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana nan tare da manzon Allah ɗin. Amma waman kanat hijratuhu ila dunya yusibuha, wanda ya hijira don duniya ya same ta, ko wata mata yankihuha ya aure ta, fa hijratuhu ila ma hajara ilaihi. Ba a ce sakamakon hijiransa ba, aka ce hijirarsa abin da ya don shi shikenan, iyakacinta kenan. A duk da cewa wasu malamai suna rubutawa suna cewa wani ne muhajiru Ummi Kais, wanda lokacin da manzon Allah ya hijira, shi kuma yana da matar da yake nema, ya ƙi yayi hijira, ita kuma ta yi hijira ta koma Madina, sai ya koma ya bi ta. Sai aka ce to wanda ya hijira dan mata ba ya keɓanci ga shi ɗin ba ne, in ya tabbata iya shi ɗin ne. Ma'ana duk wanda ya hijira da wata manufa in dai ba don Allah ba, to iya ladansa kenan. Don haka Allah ya tsare mu. Wannan hadisi ba mu da bukatun tsawaita magana akan sa, ma'aruf, amma dai hadisi ne da yake shiga kowane aiki. Wannan Bukhari ya ruwaito, Muslim ya ruwaito, Abu Dawud ma ya ruwaito, Tirmidhi ya ruwaito, da Nisa'i da Ibn Majah da kuma Imam Ahmad. Hadisi na uku, an Aisha radiyallahu anha qalat qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaghzu jayshun al-Ka'aba. Lallai nan gaba wasu sojoji za su zo su yaƙi Ka'aba. Fa idza kanu bi bayda'a min al-ardi, idan suka kasance a fili na ƙasar Makka, yukhsafu bi awwalihim wa akhirihim, sai Allah ya nitsar da su farko da ƙarshe. Ma'ana tun daga waɗanda suke gaba har su wanda suke baya, duk Allah sai ya nitsar da su a ƙasa. Wa fihim aswaquhum, kuma a cikin su akwai ƴan kasuwansu. Wa man laysa minhum, a cikin su akwai wanda shi kawai bin su yayi ga sun tawaga ya biyo kawai. Kala haka ne ko a'a? Qultu, qalat qultu ya Rasulullah, Aisha tace kaifa yuksafu bi awwalihim wa akhirihim, yaya Allah zai nitsar da su na farko da na ƙarshe, wa fihim aswaquhum, bayan a ciki akwai waɗanda kasuwanci kawai yasa suka zo, wa man laysa minhum, da kuma wanda ba sa cikin su biyo ayari suka yi. Qala yuksafu bi awwalihim wa akhirihim, ya ce duk da haka Allah zai nitsar da su farko da ƙarshe. Summa yub'asuna ala niyyatihim, sai kowa ranar tashin alkiyama a tasar da shi akan niyyan shi. Wannan hadisi ya nuna mana a ƙarshen zamani akwai waɗanda za su zo su yaƙi Ka'aba, kamar yadda hadisin Abdullahi ɗan Abbas, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ka anni anzuru ilaihi aswada afhaja yanquduha hajaran hajara. Wannan hadisin Bukhari. Abdullahi ɗan Abbas ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mai ruguza Ka'aban nan, gani na ina ganin shi wani baƙi gwame mai buɗaɗɗun cinyoyi, ina ganin sa yana cire bulok ɗin da aka gina Ka'aba, bulok bulok, dutse dutse, yana cirewa yana jefarwa. Manzo Allah ya ce kaman gashi nan lokacin ne kawai zai zo. Kenan akwai matsiyatan da za su zo su ruguza Ka'aba. Hadisin Abdullahi bin Amru shi kuma ya ce yukarribul ka'abata dhuswaiqataini, wani mutum mai siraran kwabri zai zo ya ruguza Ka'aba, amma min al-Habasha, zai zo daga Ethiopia ne. Idan ya zo, wa yaslubuha hilyataha, duk adon nan da aka yi wa Ka'aba zai cire. Wa yujarriduha min kiswatiha, rigar da aka sa wa Ka'aba zai cire ta koma tsirara. Wala ka'anni anzuru ilaihi usaila'a ufaidi'a, manzon Allah ya ce kamar ina ganin shi gashi nan da sanko, wani mai sanko ne matsiyaci, ufaidi'a mai gwamen hannu da gwamen kafofi. Sai ya ce yadribu alaiha bi mishatihi wa mi'walihi, yana saran Ka'aba da gatarinsa da galafinsa, yana cire dutse bayan dutse yana jefara, ba wanda ya isa mar magana. Wannan Da wannan hadisin Ummuna Aisha da muka karanta cewa akwai waɗanda za su zo ruguza Ka'aba. To wannan ya nuna waɗanda za su zo ruguza Ka'aban nan ayari guda za su zo. Akwai waɗanda za su fito, su za su ɗauka kaman za a je kasuwanci ne, kaman baje koli za a je, tunda ta ce wa fihim aswaquhum. A cikin su akwai wanda kasuwanci suka zo, ba sun zo yin yaƙi ba ne. Amma saboda a nuna maka ahammiya na niyya, sai manzon Allah ya ce duka za a halakar da su, amma kowa niyyansa tafi shi ranar tashin alkiyama. Wanda ya zo don ruguza Ka'aba ya shiga wuta, wanda ya zo kasuwanci ya sha, amma dai zai mutu a wannan kam. Ina fata mun gane. To sai malamai suka ta tattaunawa a nan, yaya za a yi a iya ruguza Ka'aba bayan Allah ya ce awalam numakkin lahum haraman amina, na sanya wannan ɗaki ya zama harami mai aminci? Sannan yaya za a yi bayan Allah ya ce waman yuridu fihi bi ilhadin bi zulmin nudhiquhu min azabin alim, wanda ya nufi Ka'aba da garin Makka da tsaurin kai da zalunci zan ɗanɗana masa azaba mai raɗaɗi? Yaya za a yi a basu su ruguza Ka'aba? Sai suna ga waɗannan hadisan sun ci karo da ayoyin Alkur'ani, amma babu karo. Ina fata mun gane. Ai Abrahat al-Ashram, sarkin Ethiopia, ai lokacin da aka haifi manzon Allah ya yi attempting na ruguza Ka'aba. Abrahata ya zo da sojoji da giwaye, sai da ya zo Alƙummas sai ce a kira masa shugaban Makka. A lokacin Abdulmuttalib shine shugaban Makka. Da ya zo sai ce na zo zan ruguza ɗakinku ne da kuke ibada. Sai ce to shikenan. Sai ce Abdulmuttalibi, duk raƙuman garin nan manya-manya aje a tattaro mun. Abdulmuttalibi bai masa musu ba, aka tattaro raƙuma guda 250. Washe gari ya ce a sake kiran Abdulmuttalibi, ya ce me kake da buƙata a wurina? Sai Abdulmuttalibi ya ce abin da nake da buƙata shine ka bani raƙuman da ka karɓa. Sai ce masa a'a, na zo zan ruguza ɗakinku da kuke alfahari da shi, kuma kana maganar raƙuma? Sai ya ce ai ɗaki akwai mai shi, raƙuma kuma namu ne. Sai ya ce to a ba su raƙumansu. Abdulmuttalibi da ya koma sai ya ce to ina ba ku shawari kowa ya gudu ya hau kan dutse. Aka hau dutsen Abu Qubais, aka hau duwatsu, ya ce ya san Allah ba zai bari ba. To shi kuma Abrahat al-Ashram ya zo da giwaye. Lokacin da aka zo wannan Qummas, idan aka daki giwa ta nufi Ka'aba sai ta kwanta, in aka tashi kuma aka yi hanyar Ethiopia sai ta koma. Giwa ta ita isa wurin, amma suka isa suna fara taɓa ɗakin Ka'aba sai Allah ya ce alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil. Turo tsuntsaye manya suka ɗauko duwatsu a bakin su, in sun zo su caka akan kafiri, dutsen ya shige shi, ya huda shi, ya kashe shi. Sai da suka kare kaf, ‘yan mutane ne kaɗan waɗanda bari kawai Allah ya bari. Amma in kun duba a cikin Ibn Hisham, siratu Ibn Hisham, ya ce shi ba a kashe shi a wannan yaƙin ba, amma Allah yana kankastar da shi sai da ya komar da shi kamar ɗan tsiyakon kaza, ƙarshe ya koma gida. Allah ya gama walakanta shi iyaka, ƙarshe ya je mutu cikin walakanci saboda ya tinkari Ka'aba. To wannan abin da manzon Allah yake ba da labari, abin da zai faru ne a zamani. A mun faɗa a karatun da ya wuce cewa ai a shekara ta 908 Abu Tahir Al-Qaramiti, sarkin Bahrain, yin aƙida shi a Ismailiyya, shi ma ya zo ya kawo wa Ka'aba hari. Ana cikin aikin haji ya zo ya kawo hari ya kashe musulmai ba iyaka. A lokacin yana kashe musulmai yana cewa tsairan ababil, ina tsairan ababil ɗin da Allah yake cewa duk wanda ya nufi wannan ɗaki, wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nuzuquhu min azabin alim, yana cewa ina tsairan ababil ɗin, yana kashe musulmai. Lokacin yana kisa yana cewa aina Muhammadu, ina Muhammadu, ina gaskiyar tasa.
Ya iya yin wani abu mana. A lokacin shi Hamdan ibn al-Ash'ath shine asalin sunansa, amma ana ce masa Abu Tahir al-Qarami. Ya kashe mutane, ya sace Hajarul Aswad. Hajarul Aswad sai da ya shekara 22 a garin, a ƙasar Bahrain. A lokacin sarkin Makka da runduna ya ce, "Ka taimake mu, za mu baka kuɗi mai yawa, ka ba mu Hajarul Aswad." Su ma ya yaƙe su, ya ci nasara a kansu, ya tafi da Hajarul Aswad. Sai da aka yi shekara 22 ba Aswad, ana aikin hajji amma ba Hajarul Aswad. Kuma sai da ya attempting na ɗauke Mukamu Ibrahim, nan ma Allah maka wasu suka gudu da shi suka ɓoye, amma da ya sace shi. Kaga wannan ma ya kawo Ka'aba hari kuma ya yi nasara. Amma kuma Allah ya bashi, sai daga baya irin su Jallas, su Al-Abbasiya suka zo suka yaƙe shi, ko kuma suka yi fansa da shi. A wata riwaya suka ba shi dirhami na zinari 120,000, sannan ya yadda ya ba su Hajar Aswad, aka zo aka sake manna shi a wurin da yake. To kaga ke ashe wannan ana magana a ƙarshen zamani ne. Yanzu nan gaba za a rusa Ka'aba. Idan aka rusa ta, ba za a sake gina ta ba kuma, domin Ka'aba, Annabi Adam shi ya fara gina Ka'aba. To bayan ya gina Ka'aba, ta zo ta ruguje, Shaith ibn Adam ɗansa ya sake ginawa. Aka zo tufa da Ka'aba, aka sake ginawa. Annabi Ibrahim ba shi fara gina Ka'aba ba, shi Allah ya nuna masa wurin, tajdidi yayi. Wa idh bawwa'ana li makati, wurin aka ta kewaye, aka nuna masa nan zaka gina, sai ya gina. To daga baya ta zo ta yi gobara a zamanin Khalifa Marwan, ƙone, nan ma aka sake ginawa. Duk da kafin zamanin Marwan, Larabawa Quraysha su ma sun rusa Ka'aba, suka sake gini. Wannan in ba ku manta ba a tarihi, amma da za su mai da suka yi saɓani, kowace kabila ta ce ita za ta mai. Ƙarshe suka ce duk wanda ya fara shigowa na mana hukunci. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fara shigowa. Ƙarshe sai ya ce to a ajiye Hajarul Aswad akan mayafinsa, wannan kabila shugabanta ya kama nan, wannan kabila. Da aka zo dab inda za a sashi, sai manzo Allah ke sai ya mai da shi wurinsa. To sai rigima ta kare ana. Ina fata mun gane. To ashe kenan wannan yana nuna a ƙarshen zamani za a zo a ruguza Ka'aba ruguzawa na kashi. Daga nan ba za a sake zuwa a yi ibada ba, magana ta ƙare, yanzu sai dai a saurari zuwan tashin alkiyama. Ina fata mun gane. Kenan sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama yayi wa mutanen Makka alkawari, la tazalu hadhihi al-umma bi khairin ma azzamu hurmata hadha al-baiti. Ma'ana wannan al'umma duniya ba za ta gushe ba cikin alheri matuƙar suna girmama wannan ɗakin, haqqa ta'zimiha, wato suna girmama shi yanda ya kamata a girmama Ka'aba. Amma fa idza dayya'uha halaku, da zaran an daina girmama Ka'aba, an daina mutunta shi, to shikenan za a halaka. Wannan yasa kaga suna nan tsaye wajen bawa haramin Makka kariya, wanda BBC ma ta tabbatar da cewa ginin da ya fi kowane gini tsada a duniya na farko, to haramin Makka ne, shine fi kowanne, dan sun ce a dalan Amurka ma triliyon ɗin in ka ji suna da yawa. Ginin da yake biyo shi na biyu a tsada a duniya, to kaman tsakanin 100,000 ne da 1,000, wanda yake biyo shi na biyu. Don ginin da yake biyo shi na biyu a tsada a duniya, sun ce wa manyan benayen da suke kusan Ka'aban ne. To kuma su nisan nisan ta kai inda ta kai. Kafin a shigo wajen Turai sai da aka zo wajen na huɗu, inda aka shigo wajen su. Kuma su suka yi ƙididdigan, ba musulmai ne suka yi ƙididdigan ba. Kaga yana nuna girma da daraja na ita da Allah ya sanya mata. Ka'aba ana ba da dama a shiga a yi ibada, amma yanzu sun hana. Sau biyu ake buɗe ta a shekara, da watan Sha'aban da kuma farkon Zulhijja in za a canza mata. Kuma abun mamaki, waɗanda key ɗin Ka'aba yake wurin su tun zamanin manzon Allah, da Allah ya yi umarni, inna Allah ya amurukum an tu'addul amanati ila ahliha, a mai da key ɗin Ka'aba wajen masu su, har dan ne suke riƙe da key ɗin Ka'aba. Kuma har yanzu in za su buɗe Ka'aba, to mutum biyu ne ke buɗewa. Idan suka hau, na farkon zai sa key ɗin, to ba shi yake buɗewa ba, na biyun shi yake buɗewa. Kuma haka ka'idar take. Kun gane ko? To wannan hadisan kenan ba su cin karo da waɗannan ayoyi. Allah Ubangiji kar ya nuna mana wannan zamani. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama innama yusu ala niyyatihim. Wannan hadisi daga Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda, yace man kira da amincin Allah su tabbata a gare shi yace ana ta da mutane ne gwargwadon niyyarsu. Kowa gwargwadon niyyarsa jama'a. Wannan hadisi Ibn Majah ya ruwaito shi da isnadi hasan. Sannan kuma a cikin hadisin Jabir, sai dai a wannan riwayan ya ce yuhsharun nasu da Muslim. A riwayan Muslim daga Jabir, madadin yub'asun nasu sai ce yuhsharun nasu, ma'ana ana tara mutane akan gwargwadon niyyansu ranar tashin alkiyama. Kowa da ka gani gwargwadon niyyansa. Idan niyyanka mai kyau ne, a maka tashi mai kyau. In niyyanka ba ta da kyau, a maka mummunan tashi. Allah ka tsare mu da muguwar niyya. Wa an Anas bin Malik radiyallahu anhu qala, daga Anas dan Malik, yaron gidan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Anas ya yi wa manzon Allah hidima shekara 10, amma ba su taɓa sabawa ba. Bai taɓa cewa ya aka yi har yanzu baka mun kaza ba. Bai taɓa cewa mun yi magana da kai na ji shiru ba, ko na kira ka baka zo ba, ko me yasa ka yi, bai taɓa gaya mara wani. Saboda ka manzon Allah ta kalma, yana kai man ruwa ban ɗaki, yana kaza, amma ba a taɓa me yasa kai ba, ba a taɓa me yasa ba kai ba. Shekara 10 ba. Sai manzon Allah ya yi farin ciki, sai ya ce Anas, zan ma addu'a. Ya ce Anas, Allah ya saka jima a duniya. Ya ce Anas, Allah ya baka kuɗi. Ya Anas, Allah ya baka 'ya'ya. Anas, Allah ya saka shiga aljanna. Manzon Allah ne fa masa wannan addu'a. Wannan addu'a ba ta girma ba. To abin mamaki, Anas sai da ya shekara 125. Jama'a, ya jima ko bai jima ba? To Anas kowa lambunsa ɗaya yake a shekara. To Anas nasa sau biyu yake yi. Idan kowa ya gama cin kaka'a da sauran mutane aka yi gwari, ba ta ƙare ba, kwando ɗaya kaza ba, sai a zo duk garin gonarsa ce kaɗai da akwai. Ka ce nan kuma fa ba ranar baje kolin su yi kuma ya zo ba. Kuma an ce in ka shiga gonar sai ka ji tana kanshin miski. Addu'a ta karɓu ba ta karɓu ba? Ko a tumatiri ko a taruhu ko tattasai ko albasa, duk gari gaba ɗaya kowa bai da shi sai kai kaɗai. Da Allah ga ya mun dariya. Ba kiliya ba. To sannan ana sai da ya haifi ɗa, da bakinsa yake faɗa, na haifi ɗa, ya ce ba jika ba, kar wani ya ce hadda jika. Ya ce na haifi ɗa, na gansu ido da 25. Allah ya karɓi wannan addu'a ko bai karɓa ba? Sai ya ce na ƙarshen nake jira, to zai samu na ƙarshen ba in Allah ya yarda. Eh, kaga nan ina ga mai ma wata kil ko babu. Akwai mai 30, wani ya ce to kaga ya rufin Anas ba kenan. Eh, kaga abun kirki kenan yana da jama'a. To sai ya ce na ci Tabu, mun da in Tabuka. Tabuka na kilomita 103 da kafa a tsananin zafin rana, wanda zafin ranan sahabbai suna in ka taka wanda ba shi da takalmi saboda tsabar rana tabuwa ya tafiya Tabuka sai da kafarsa ta yi kamar sun kafa ta dafe sai da ta yi baki. Allah ya ce wahalan Tabuka duk da imanin sahabbai, laqad taballahu ala an-nabiyyi wal muhajirin wal ladina wal ansari wal ladina tabauka fi sa haka ne ko fi wal ansari alladhina tabauka fi sa'ati al-usri ma kada yazigu qulubu fariqin minhum. Duk da imanin sahabbai sai da Allah ya ce kaɗan ya hana zuciyarsu ta zame, kaɗan ya hana su ce ba za mu iya ba, mun gaji, wahala ta yawa, za mu koma gida. Amma Allah ya tabbatar da su. Fiya kilomita 600 ya da kafa cikin tsananin masifan zafin rana, ga wahala ga damuwa. Ana dawowa sai Ba ta yi sai aka samu munafukai suka ce, ya Rasula, tunda mun yawa mu bari mu zaga haka. Manzo Allah ya ce ba komi. Suna tafiya suka yi mitin cewa mu fito masa da makamai a guje kamar abokan gaba, mu samu mu kashe mutumin nan a huta. Kafin su shirya, Allah ya ga manzon Allah abin da ya faru. Ka duba sun tabo kan wasu. Bayan ya bar wasu a gida, sai da ya gina, suka je gefe suka gina masallaci, suka ce ya Rasula, kai zaka zo buɗe masallacin. Sai manzo Allah ya ce na yadda, amma in naje Tabuka na dawo zan zo in buɗe shi. Sai Allah ya ce masa a'a, la masjidun ussisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fi. Kul ka kuskura ka je buɗe masallacin nan, ka rabu da ne, kar ka je ya Rasulullah. Munafukai a gida, munafukai a hanya. Ka duba, kuma ba sa tsoron ma, sun san dole ya toro. Kaga yanzu kafirci ma ba a gane ba, amma a zamanin manzon Allah mutum yayi mutum ko ta kira sunansa in yayi wasa. Allah Ubangiji ya raja min gazwa ma'an nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, tare da manzon Allah kenan. Wannan ya nuna illa munafukai. Ba mu taɓa ganin malala makwaɗaita kaman Annabi Muhammadu da makarantan Alkur'ani. Ba sa zuwa yaƙi, ba sa kaza, ba sa kaza. Manzon Allah ya tafi yaƙin Tabuka, to wahalan yaƙin Tabuka. Fakala, sai manzon Allah ya ce inna aqwaman khalfana bil Madina, wasu mutane suna can sun maye mu, suna zaune a bayan mu a Madina. Ma salakna shi'ba, ba za hanya mu ratsa ta tsakanin duwatsu ba, wala wadiyan, ko mu bi wani cikin kwari mai yashi mu wuce, illa wahum ma'ana, face suna tare da mu cikin lada. Habasahumul uzru, uzuri ne ya tsare su. Kenan idan aka tafi aikin lada uzuri ya tsare ka, an baka ladan da ake bawa masu wannan. Mun gane jama'a? Idan yanzu za a je wa'azi, kana so ka je, hali ya hana ka, ji ni a rashin hawa, wata matsala ta hana ka da wanda ya je. Me yasa ba su zo ba? Uzuru. Kula su waye masu uzuru nan wanda ba uzurin suna yi. Kar wani ya je kawai ai basahumul uzuru, kuma waɗanda daman suna yi. Duk da yana ana yi yana yi, amma yanzu ya hana shi ko fita bai. Duk abun da aka yi lada cikin jama'a, wannan ba cikin musulunci da Allah ya ga dama sai ya ce sai ka je ka samu. Shi yasa za a tafi yaƙi a Allah wani da wani ku zauna a gida kuna kula da kaza. Idan an zo raba gani sai ya raba haddasu. Ashe bayan lada har can da su ne ko domin suka tsaya suka ban abu ne da musulunci ya yi. Shi yasa da man tafi yaƙi talakawa suka yaƙi, mun ina ina guzi abu. Manzon Allah ya ce gaskiya ba ni da abun da ba ku na hawa, ba kayan yaƙi, ku yi haƙuri ku koma gida ku zauna. Allah ya fa'i wala ala alladhina la yajiduna ma yunfiquna idza ma ala almuhsinina min sabil wala ala alladhina idza ma atawka litah qulta la bihi wa a'yunuhum tafidu min ad-dam'i hazanan. Wannan ana ba ka yi haƙuri ka koma yana kuka, wani kuma yana da dama an zo ya ce shi ba. Tan babu da ya wani kuma riƙe je kure ce fa wallahi sai ce fa nan Allah a wurin musulmi ba shi da aiki. Dama abin da Allah ya kawo ka bauta ne.
Bai ce masa wawa. Zamanin manzan Allah sun zo ba suka ce sai mun da akwai abin da za ka sai ana kare ya karɓa su. To kana aiki to yanzu me wa'in ke ya yi zaki kar da ba Allah ya sa a da akwai zai ce biyu, to ga ɗaya ina da ba a nauyi ke ga sai a maka ya je kai ka samu lada ka ba da gudunmawa, shi ya samu lada ya yi musharaka da kansa, sai ku shiga. Annabi alaihi ce man jahaza gaziyan ba ce to shi ma an ba bai barka ka kasuwa. Musulunci son kai ka to ba sai ya je mu mutare na laifi ba wancan ba yi zagi ga matsa Allah ya sauke. Wannan hadisin Bukhari wa rawaito shi, Abu Dawud shi da an taraktum da Allah ya ce ma da min wadin idan ɗauka suka ce ya manzo ke da ba kullum ba da ba ya lada ka riƙe addini ya cika. Alaihi wa sallam, inna Allah la yanzuru ila ajsamikum, Allah baya kallon jukkunanku. A ganka ƙato, siriri, bulbul, shamulalle, jijiyoyi sun fito, wane ne, baki, fari, duk ba shi ba ne. Wala ila suwarikum, Allah baya kallon suranku, walakin yanzuru ila qulubikum, Allah yana kallon zukatanku ne. To a nan mun faɗa ranan kada wani wannan hadisin ya gagara fahimtansa, yayi laifi a taɓa shi ya ce ai tsoron Allah a zuciya yake. Gaskiya ka faɗa, amma kuma wani hadisi ne ke fassara wani hadisi. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya nuna mana cewa ala inna fil jasadi mudga idza salahat salaha
kullu wa idza fasadat fasada al jasad kullu. A cikin zuciya akwai tsoka, idan ta gyaru dukkan jiki ya gyaru, idan ta ɓaci dukkan jiki ya ɓaci. Kun gane ku? Idan ka ga mutum jikinsa ya lalace, ya yi askin banza, yana shigan banza, yana tafiya wurin banza, ka taba shi ya ce maka tsoron Allah a nan yake, ƙarya yake. Hadisin ne gaskiya, amma maganarsa ƙarya ne. Dan shi kan sai da zuciyarsa ta ɓaci sannan ya yi shigan banza, sai da zuciyarsa ta ɓaci ya yi askin banza, sai da zuciyarsa ta ɓaci ta gurɓace ta rube sai ta fara ɓata jikin. Ka kula sosai, idan baba ya sanya wa ɗansa sunansa Muhammad misali, Muhammadu kan akwai takwaran da ta fi wannan ne? To sai aka same shi a gidan gala, aka same shi a gidan iskanci. To abun mamaki, sai kaga ya canza sunansa daga Muhammad ya koma wani suna.
To wannan sunan da zuciyar ta ɓaci ta riɓe, sai ta fito waje, har suna sai da ta canza, sai ta canja jikinsa gaba ɗaya. Wani sai kaga yana bleaching, ba zuciyar ce ta riɓe ba? To ran da shiriya ya zo mar, sai ya daina bleaching. Zuciyar ce ta gyaru. Idan zuciyar ta gyaru, sai ya daina bleaching, sai ya daina zuwa gidan banza. In da sunansa mummuna ne, sai ya fara faɗa, baka san na dai hana wannan sunan ba. Sai ka gan shi a masallaci, sai ga ya fara koyon kiran sallah, sai ga ya zama ladani, sai ga ta'alimi baya wuce shi, sai ya gan shi da uniform ɗin agaji, sai ka gan shi sai kaza, sai kaza, sai kaza. To zuciyar ce ta ƙara gyaruwa. Haka kada wani tsoron Allah a zuciya yake, haka ne, amma in ka lalace, to zuciyarka ta lalace ne, sannan jikin ya lalace. Mun gane ko? Allah ya kiyaye. Wa an Ibn Abbas radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala fi ma yarwihi an rabbih ta'ala. Wannan shine ake ce masa hadisul qudusi ko hadisul rabbani ko hadisul ilahi. Abdullahi dan Abbas kenan da manzon Allah ya masa addu'a Allah ya sanar da shi fassara.
Inna Allah kataba alhasanati was-sayyi'at. Allah ya yi umarni wa mala'iku su ringa rubuta ayyuka masu kyau da ayyuka munana na ‘yan adam. Kowa sai mala'iku suna rubuta aiki mai kyau in kai, suna rubuta mummuna in kai. Summa bayyana zalika. Sai Allah madaukakin sarki ya fayyace haka din a fili. Me yake nufi? Faman hamma bi hasanatin, wanda ya niyan yin aikin hasana, ko min kankanta abu mai kyau guda, falam ya'malha, amma bai aikata ba, kataba Allahu indahu hasanatan kamila. Allah ce a rubuta masa ya samu lada cikakke. Wani suna tafiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kai, inda ina da kuɗi ya kai dutsen Uhudun nan na zinariya, yau da duk zan sadakar wa talakawa. Manzon Allah ya ce, to Allah ya baka lada dan da gaske ya niyya ce ba, duk Allah ya baka wannan lada. Ashe yau matsalan da ake samu kawai, jaraba da muka samu a ƙasar nan shine mafi rinjayen masu shi ba su da zuciya ne, mafi rinjayen masu so su yi ba su da sisi. Ba ba da jama'a, yawanci abin da yake faruwa ke wani wallahi da gaske wani in ya sa da zai samu zai yi. To da yawa wani yana so yi, sai dai zuciyarsa ta ƙone. Ga zuciyar bai da naira, wani kuma ga naira bai da zuciya ko kaɗan. Ba da ake kira da a ce duka kowanne babu da zuciya, akwai da zuciya, da abin ya canza. Ko ba ka ba jama'a? Wallahi da abubuwa sun canza. Amma abin da zai baka mamaki shine yau abubuwan da yake faruwa in an yi maganar addini, to sai a hankali. Kowa idan ya sa aikinsa gaba shi kadai, to komin girman aikinsa ya tumurkushe shi. Amma in na addini ne kuma sai an ta kokuwa, an ta kokuwa, ya'yan shekara ba iyaka. Ku zaɓe shekarar ta nawa? Ku zaɓen nan a wani kawai ake yin ta ne?
Abuja, babban birnin tarayya.
Ba su san da ita ba ne?
Su sun sani.
To ta ƙare ne?
Ta gagara.
To ba wannan ba ku zaɓen Allah ba ne ko na wani ne?
Na Allah.
To ba za a yi ta bayan to wanda Allah ya sa yana da rabo kawai sai a ta kokuwa. Masallacin Gombe layin shekaransa nawa? Ya ƙara suna yanzu? Ba dai kawai aka ce a shiga sallu fihi kawai a fada kawai. To ka ta lissafi ba iyaka. Yanzu ko wannan littafin ai akwai talakawa da yawa wanda ba za su iya sana'a nan. Wani ya shahada ya ce duk wanda yake da buƙata zan saya mara. Ba taimakon addini ba ne wannan? To Allah ya sa mu gani.
Amin. Allah saka da alkhairi.
To gaskiya Wa'annan abubuwa da mutane sun gane, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi inda ina da dutsen Uhud na zinariya, ce ba abin da zai kwana a wurina sai dai in abin da ake bi na bashi da rage. Sai ya ce al-muksiruna humul muqilluna yawmal qiyamah. Kaga masu tarin kuɗi to su ne wanda za a je filin alkiyama ba su da asi. Sai ya ce illa man fa'ala bi yadihi haka. Kai manzon Allah ya ce sai wanda ya kandamo ya dubi gabar da shi, ce gashi, yamma gashi, arewa gashi, kudu gashi, ya ce sai shi. To ana kandamo wani jama'a, to sai a hankali. Wa in hamma biha, idan ku yayi niyya da aiki mai kyau, fa amilaha, ya aikata ta, kataba Allahu indahu ashara hasanatin, sai Allah ya ce a bashi lada 10, ila 700 dhifin, zuwa riɓi 700, kai ila adhafin kasira, zuwa riɓi da yawa ba wanda ya san iya kansa sai Allah. Wato gwargwadon niyya gwargwadon riɓi. Mun gane ko? Satin da ya wuce ba mun karanta dogon hadisin nan ba, dukkan su ba aiki mai kyau ne ba su ba. To yau kamar wannan wayar da za ka samu wani mabukaci na gaske, kuma kai tsakaninka da Allah, daga kai sai Allah ɗin kai da shi, ya Allah wannan na yi ne da taimake shi tsakanina da kai, ya Allah da ka samu lada. To wallahi tallahi ba bayanin 10 ake ba, ba bayanin 700 ake ba, afafin kasira. Rikin ba wanda ya san iyakacinsa sai Allah. Gwargwadon niyya gwargwadon abin da za a yi kurba. Man dalladhi yuqridu Allah qardan hasana fa yudha'ifahu lahu ad'afan kaseera. Amma wa man hamma bi sayyi'atin, wanda ya niyyar mummuna haka kawai kaka da wani gaura mamaki, ba ana samun haka ba. Falam ya'malha, amma bai yi ba ya wuce, kataba Allahu indahu hasanatan kamila, sai Allah ya baka lada. Haka kawai kai shi an marin wani baka mare shi ba, sai ka samu lada. Kaga da ya kamata a ce bai yi ba masa sai an rubuta masa alhaki tun da ya niyya, amma to sai Allah ya ce sai an rubuta ma lada mai kyau. Amma wa in huwa hamma biha, idan yayi niyyar mummuna aiki, fa amilaha, sai yayi, kataba Allahu sayyi'atan wahidatan. Shi ba 10 za a bashi ba, ya ce kurkuta masa ɗaya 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 ɗaya. Duba. Wa fi riwayatin aw mahaha, ko ya goge ma ayafi ma in tsakaninsa da Allah ya ce ayafi mar kawai. Wala yuhliku ala Allah illa halik. Dangane da sha'anin Ubangiji kai ba mai halaka sai wanda yake halakake kawai. In dai tsakanin bawa da ubangijinsa ne, to sai mutum ya zaɓi halaka da kansa, amma rahamar Allah ta buɗu ba iyaka. Allah Ubangiji kamar wannan hadisin Bukhari ne ya ruwaito, Muslim ma ya ruwaito wannan hadisin. Wa an Ma'mari bin Yazid radiyallahu anhuma qala kana abi Yazid akhraja dananira. Shi Ma'an ya ce babana Yazid ya fito da wasu kuɗaɗe, ya tasaddaqu biha, zai yi sadaka da su. Fa wada'aha inda rajulin fil masjid. Bayan an yi sallah ko ana shirin yin sallah, baban da ya zo da kuɗi ya zo ya samu wani yana zaune yana lazumi, sai ya ajiye kuɗi a gabansa sai ya wuce. Kana lazumi a masallaci baka da garin tuwo, sai wani ya zo gabanka ya ajiye 100,000 ya wuce, nawa ya kenan?
Haka.
Ya kamata ana wannan aiki. Ko mutum yana zaune a masallaci gama karatu ya ji ko sai ya ga kuɗi shi ya juya ya juya da ya komi sai ya haka kawai, ba ya sake tuno ɗayan carbin mama da hannu biyu ma zai yi aiki gari ya mara kyau. To shi wanda aka sa a gabansa sai bai ɗauka ba. Faji'tu fa akastuha, sai ɗan mutumin ina kallo ce sai na zo na yi wuf, sai na ɗauke kuɗaɗen nan. Kuma fa a ce tuhu biha, sai na zo na ce baba na ga ka ajiye kuɗi a gaban wani a masallaci, kafin ya ɗauka na ɗauke su. Fa qala wallahi ma iyyaka aradtu. Sai baba ya ce ba kai ne niyya ba, shi wannan da na ajiye a gabansa shi ne na bawa. Sai dan ya ce baba ba kai sama ba, zan riƙe dumus in sake ba, in ka ga na sake sai ga ni ga ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Baba ya ce abu mai sauƙi, Fito mu tafi, sako takalmanka. Ya sako, ya ce mu je. Ga baba ga ɗa suna tafiya rigima akan naira. A kar ka ga matarka kun haura ka ce kun gane ko? Faka asantuhu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai na kai shi kara wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu malamai suka ce baban ne ya ce sai na kai shi kara, na ajiye kuɗi ba shi na niyya kuma shi ɗana ne ya zo ya ɗauki. Faƙala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce laka ma nawaita ya Yazidu, niyyar da kai na sadaka ka samu cikakken lada. Wa laka ma akasta ya Ma'an, kai kuma ɗansa kuɗi je ka ka sha shagalinka. Garrama mata kare ina da mafi ya sadaka ne ya samu lada ne, to ya samu lada. Shi kuma na ya ɗauki kuɗi don ya dana sha ne, to ya je ya dana sha. Shi ana yi wa sadaka ke baya tare da kai, ko shi ma magidanci ne, ko yana da buƙatar taimako ko mene, za ka taimake shi. Ina fata mun gane. Wasu malamai suna ga akwai level ɗin da za ka ba ɗa zakka. Wasu, ina fata mun gane, amma uwa da uba su ne ittifaqan ba a ba su. Ba yanda za a yi ka ba wa babarka zakka ko babanka, ka gama rena musu wayo kenan. Su a cikin dukiyarka sun fi ƙarfin zakka, sai dai su dumbula su tafi. Sun fi ƙarfin zakka, sai dai su dumbula su tafi. Domin kowane irin kuɗi babanka ya ɗauka a naka, magana ya kare. Da za ka je ka gama shirya asusu, babanka ya sirat ya fasa asusun ya ɗebe, wallahi bai da zunubi ko ɗaya a gaban Allah. Wani ya gama yin asusunsa, babansa ya je ya fasa, ya zo ya ritsa baban, na kama, na kama. Ya ce ai wallahi ba ka kama ba, ko menene kuɗin nan? Ya ce ke na kai ka kara wajen annabi. Da ya kai babansa kara wajen annabi, na yi asusu ya kwashe min. A zo da baban, da yana ta gadara, yana zuwa sai ya ce anta wa malika li abika, ko maluka li abika. Ya ce da kai da kuɗin duk na ubanka ne. A cikin magana ta ne, amma kai ko baka saka da kuɗin babanka ba da izini ba. Amma babanka duk wani yana ba da labari, ya ce yana kiwon raguna, ya ce babansa ya matsa, to wallahi dama daga ya ji sallaman baban da asuba ya san aiki ya same shi. Salamu alaikum, lafiya kalau. Sai ya kalli gani, wallahi babanka yana son rago mai mai. Ya ce wallahi kai ke gaya ba, kuma ya ce Allah sai ya yanka ma. Nuna wa ma yake wancan dattijo yana son nama. Babanka yana son rago mai mai, wai mai mai ya same shi. To ya ce ba zai yanka baban ba ne ya banu, ko ya za a yi? Yawa dai rage dai kiwon. A dai baba ya ce yana so a yanka maka, dole a yanka maka. Da haka kuɗin ɗa na uba ne. Za fatan jama'a mun gane. Yau ashe baba darajarsa ya kai inda ya kai. Kamar yadda mata kuɗin ta ba da mata ta yi sirifi sai da izinin miji. Mace ba ta sarrafa dukiya sai da izinin miji, amma miji zai sarrafa dukiyarsa ba izinin kowa. Kun gane ko? Shi sa ma babu fiqhun musulunci, idan mutum ya saci kuɗin matarsa ba za a yanke mar hannu ba. Ka san akwai matan da ya za a yi kina samu baya samu ba kya masa busa. Yi? Kun ji ɗaya, kun ga ɗaya jama'a. Kun ga ai bai kamata haka ba. Wani da matarsa ta dinga masa wannan yana tana kuɗi ma baya samu, ai ya rasa inda zai, dole ya fito da himma. Ya shirya ya ce za su je kallon gida, ya ɗauke ta a mashin ya je ya ajiye ta, sai ta gama duk abin da za a yi yana jiranta. Ya je ta rashi a cikin gida, ya zo ya ɓalla ƙofa ya kwashe kuɗi, ya dawo ya kwanta akan mashin. Ya ɗauke ta, tana shigowa ta sa ihu ce min ai barayi sun shigo. Shi ma ya jan ido ya murtuke. Ya fice ya gaya abokinsa, zo da abokin suka mata jaje, ya ba wa abokin 5,000 a hanya, ce in ka zo ne ya kamata wannan, ka ce ga wannan gida ya kuɗi ta godiya. Suka fita suka ce ni za ki rena wani ta. Amma kar a yi haka jama'a.
Saboda maslaha. Akwai mata da yawa wanda suke sarrafa abubuwa a gida ba tare da izinin mijinsu.
To gaskiya bai kamata, bai halatta.
Gaskiya matan mu suna yi.
To fili za ki saya, za ki yi kaza, za ki yi kaza, kuɗinki ne fa halal. Za ki je ki siyo abu sai ya yarda.
Sai da izininsa. To kai kuma sai a duba a yi daidai. Kar an ce da izinin ce ba za ki ba, ba za ki ba, ba za ki ba, kar ba za ki bai yawa, a duba kaulan sadida. Can a taho, nan a taho, sai a tsaya a tsaka tsaki. Kun gane ko? Ai Allah ya yi rahama wa matan da suna aikin gwamnati. Akwai matan da suna aikin gwamnati, daga ta ɗauko albashi, naira ba ta cire, za ta ce mijin gashi na albashi. Na san guda ɗaya. Sai ya irga, ya irga, ya irga, Allah abin da yake bata a cikin 10 baya kai kashi. Kuma ta ce ta gode, sauran ya zuba a jihunsa ya wuce. Amma irin wannan matar fi sabila ba matar aure ba. Allah ya mata albarka. Ke kuma da ba kya bashi, na yi shiru na. Allah. To ka duba don Allah.
Akwai abun da bana saya a gidana.
Eh?
Akwai abubuwan da bana saya.
To ga wani ya ce akwai wanda baya saya a gidansa. Ashe matan mu na yan aljanna ne, Allah ya yarda. Allah ya kara musu albarka. Allah ya kara musu albarka. To wannan haka ake so. Amma wallahi akwai wanda ya taɓa gaya mu, ya ce matarsa tana aiki shekara 10, Allah bai taɓa samun naira ta ba. Kuma ba abin da ta masa saya ko daddawa a gida a miya, ya ce Allah ba taɓa saya ba, kuma ba mai kuɗi ba ne mutum. Ina kyautata wa jama'a? Ba kyautata. Da haka Allah ya saka. Wannan hadisin Bukhari ne ya rubuto shi. To ganin lokaci ya riga yayi, Allah da za mu tsaya kan wannan hadisi na takwas. Sati an yi sallah da kwana nawa za a dawo ko za a huta?
A za a dawo a karɓar.
Allah ya taimake.
Ana ƙarin bayani akan A mana ƙarin bayani mana akan laiha.
Na. Laiha sunna ce wanda Allah ya bashi dama yayi. Amma dai man kana lahu sa'a wa lam yudhi fala yaqrabanna musallana. Manzo Allah ya ce duk wanda yake da halin yin laiha ya yin laiha kar ya zo masallacin mu na Idi. Mun sallame shi. Kaga horo ne kenan. Kuma manzo Allah ya ce akan kowane gida akwai laiha a shekara dole. Ma'ana sai dai in ta ƙi ne ba yadda za a yi. Kuskure ne maganganun da suke yawo ce da ka yi laiha wanda ka sayi buhun masara. Wannan mugun kuskure. Ciyar da fakiri ya fi gina masallaci. Ciyar da fakiri ya fi zuwa aikin haji. Wannan magana da mutane sun san girman hatsarin ta da ba za su faɗa ba. Kowanne yana da babinsa. Babin hajji yana da babinsa. Umra tana da babinta. Ciyar da miskini yana da babinsa. Buhun masara na da babinsa. Laiha na da babinta. Amma mun gane wannan? Laiha na fashe ɗaya ne ake a shekara. Kowane gashi akwai lada. Babu aikin da za ka yi a ranar laiha fiye da zub da jini. Masaran kam tsuntsaye ma suna cin masara. Masaran ka daina ci shekara kai kana ci ba. Da haka wanda duk yake da daman yin laiha, yin laiha. Kuma mun gane? Sannan mutum ya sani laiha ba a yankawa sai wanda ta cika. In dai kada duk wanda ya yi laiha da nufin ya ci nama ba laiha ba ne. Wanda ya yi don kar yara su fita bai da ladan laiha. Wanda ya yi don alfahari bai da ladan laiha. Amma mun gane wannan ko? Sannan mutum in zai yi laiha sharɗinta ya yanka wadda take ta cika shekaru, ɓangaren awaki da tumaki shekara guda, ɓangaren raguna shekara, wata 9, wata 6, wanda ya samu kiwo da kyau. Ɓangaren shanu shi ta cika shekara 2. Amma duk saniya da aka yi kiwo irin na zamani suka girma, ta girma ma ta fi wanda ta yi shekara 3 ma irin namu na gida, to ba za a yi laiha da ita ba, matuƙar ba ta yi shekara 2 komin namanta, dan manzo Allah ya ƙayyade shekaru. Ina fata mun gane, kada mutum ya kuskure ya yanka sai bayan liman ya yanka, duk wannan sharadi ne. Mutum ya tabbatar dabbar da zai yanka ba ta da aibi. Duk wanda ya yanka ramammiyar abu ya sani ba laiha ba. Ya yanka gurguwar da ba ta iya tafiya, ya yanka makahuwa, ya yanka wanda ba ta da kitse kwata-kwata ga ta nan, duk wannan ya sani ba laiha ba. Ina fata jama'a mun gane wannan. Sannan laiha ba a sai da komi a cikin naman laiha. Ba a sai da nama, ba a sai da ƙaho, ba a sai da fata, ko dai ka cinye ko ka sadaka. Naman laiha kana da zaɓi, ko ka yi sadaka da rabi a 1/3, Yi kyauta, domin shi naman laiha komin girman mutum ya zaka iya bashi, ko ya fi ka kuɗi sau dubu. Domin akwai kyauta, kaga kyauta ana iya mai kuɗi, akwai sadaka wa fakiri kuma za ka ci, kuma in ka ga dama za ka iya cinye shi duka kai kaɗai, ba hana ka ba. Shugaban marowata za ka iya haka, kuma za ka iya ajiye naman laiha har baɗi. A farkon musulunci duk wanda ya laiha haramun ne a same shi da naman laiha bayan kwana 3, saboda lokacin fakirai suna da yawa, wanda suke laihan yan kaɗan ne, kaga dole kowa ya sadakar, kowa ya samu. Amma daga bayan manzo Allah ya ce kulu wa dafiru, za ku iya cin naman laiha ku ajiye shi iya yadda ya sauka, ba wani damuwa ciki. Waɗanda Allah ya ba su dama su saya su ba wa wasu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yanka ya kai 60, ya ce a Aliyu zo ka ƙare su sauran, a ba wancan, a ba wancan, a ba wancan, a ba wancan. Kuma mun gane wannan ko? Kuma musamman banan nan da abubuwa suka zama yadda suka zama, don Allah duk wanda ya ba wannan, ya ba wannan, dan soyayye uku, huɗu, biyar, kowa ya san an motsa shi. Allah Ubangiji ya taimake mu.
Malam, fata.
Na.
Fata.
Fata kamar da faɗa ba a sayarwa ko canji ko sayarwa ko, amma za ka cinye kayanka kuma za ka yi sadaka. Kuma mun san a ka'ida a al'adance ƙungiya duk shekara takan yi baran fata. Duk wanda zai ba da sadakan fata a duk wuraren da aka ce aka yi fata, ya tabbatar ko ya kai da kansa ko ya aiki wanda ba zai masa ha'inci ba. Yaran yanzu sun waye har sun wuce wayewa. Yaro ƙarami sai ya je ya kwana da fata, ko an ba shi biyar ya kai biyu ya yi kwana da uku. Ko kuma wani wanda ya fi shi wayo a hanya ya ce ba ni mana, sai ya ba shi naira 50, shi kuma yana ganin girma 50 ya miƙa masa fata, kaga duk matsala ta ba. Na fata jama'a mun gane. Da haka ana buƙatar fatu a yi sadaka. Me za ka yi da ita da jama'a baka sadakar ba? Me amfanin canji da kwalla? Me amfanin taburma? Ka sayi ragon dubu kaza, amma fata a zo ana ta rigima da mutum. To don Allah kiyaye wannan. Aikin da za a yi da fatan nan na addini to ya fi fatar muhimmanci. Ko bai fi jama'a? Allah ya kare.
Malam, a wannan gaban muna roƙo a madadin kwamiti na masallaci, duk ɗan anguwan nan ko na wani waje wanda Allah ya bashi iko ya yi laiha, muna buƙatar fata sadaka
Na. Malam na cewa duk wanda ya laiha, don Allah ana da buƙatar fatan nan ya bayar sadaka fi sabilillah. Idan ka bayar da sadakar nan, fatan nan daga reshen ka ta dangana da nashi da aikin da za ta yi na addini, Allah ne kawai san iyakacin su. Mu ma wallahi ba sani, Allah ne kaɗai ya san iyakacin aikin da za su da fatar kuma. Kaga ladan ba kaɗan ba ne. Allah ya ce. Na daga sanar.
Malam, an yi maganar ramin miya ɗin nan, to ga yanayin da dabbobi suke tsada da shi zan sun fi ƙarfinsa, wanda zai iya sayan ba zai sayi ƙoshashe ba. To yanzu ya kenan, me mafita, malam?
Idan mutum bai da abin da zai kai ya yi laiha, sai ya haƙuri. Bai da abin da zai kai sai ya haƙuri. Na fata mun gane. Ko kuma su haɗa kai da matarsa, ya lallabe ta, ta cikita masa, ya tsaya a matsayin nashi. In ya zo yankawa kuma sai ya sa su duka, kowa ya samu lada. Na fata mun gane. Amma malamai suka ce wanda ya san yana juya wanda a yanzu bayi da shi, amma in yayi bashi ya san zai warware ba da damuwa ba, to shi ma yayi bashi yayi laiha. Ƙwarai da gaske. Wanda ya san bashi da shi daman yana harkokinsa, yanzu abubuwan sai aka ɗan shiga wani ritsi, amma ya san in ya karɓi bashi kuma zai warware, to shi ya karɓa yi. Amma wanda ya san in ya karɓa za a ta tuƙin tsaye, ya cinye nama ba sisi, to shi kuma sai ya ba mu gane wannan. Allah ya taimake. اللهم صل على سيدنا محمد وارحم محمد وآل محمد كما صليت ورحمت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Allah ƙara mana imani, Allah ka ba mana asiri duniya da lahira. Bukatun na alheri Allah ka biya mana, damuwoyi Allah ka tsare mu. Wanda sallah Allah ka sa a yi lafiya a gama lafiya. Ya Allah, duk wanda bai da abin da zai yanka Allah ka kore masa, Allah ka sanya albarka a ciki. Allah muna roƙonka, muna fuskantar zaɓuɓɓuka, ka zaɓa mana shugabanni masu albarka wanda za su zama alheri a rayuwarmu da addininmu da mutuncinmu. Allah madaukakin sarki, muna roƙonka bayan Allah da suka gina wannan masallaci suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka musu rahama. Wanda suka ci gaba da aikin masallaci na Ubangiji Allah ka saka musu da alheri. Dukkan mu da su Allah Ubangiji ka sa ƙarshen mu ya zama aljanna da su da rahamarka. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.